Gimbiya Balaraba, littafi na 21. Alhamdulillah ala kulli halin. Rubutawa Binta Umar Abbale. Marubuciyar littafin Yaro da Kuɗi, wadda Sadiq Abubakar Namiji ya karanto muku shi, yayin da ni kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku littafin Gimbiya Balaraba. Ga mu cikin kashi na biyu da ɗaya, wato 21. A littafi da ya gabata dai, wato kashi na 20 ɗin, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne daidai inda suke masa bayani kan yayi mata cin fuska, hakan bai kamata ba. Duk da dai an ce waiwaye a don tafiya, to babu buƙatar waiwayawa baya sosai. Kawai dai mu ci gaba da labarin ɗin. Sai kuma ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To a madadin Binta Umar Abbale, ni mai nishaɗantar da ku nake cewa a yi sauraro lafiya domin jin badakalar da za a yi a cikin littafin Gimbiya Balaraba. To alhamdulillah, ga mu cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 21, wadda za mu ci gaba da labarin a gurguje saboda wasu dalilai, ba sai mun tsaya wani dogon sharhi ba. A gurguje dai, bayan komai ya lafa dai, abubuwa da dama sun faru a cikin waɗansu 'yan kwanaki. Yayin da halin yanzu sarki ya zauna da Balaraba domin yana so ya ji ɗan takaitaccen tarihinta. Ci gaba da labarin namu kuwa. Balaraba ta yi ƙasa da idanunta ne domin ba za ta iya juran haɗa ido da shi ba saboda ƙwarjini da Allah ya yi masa. Niyyar komawa ɗaki take, ya yi gyaran murya, tsayuwa kawai ta yi, ta ɗan waiwayo suka haɗa ido da shi, limshe idanun shi ya haɗe da buɗe baki a hankali ya ce, "Jimana." Ta tsaya abin da ya ce wai jimana, sai ka ce wani wanda bai san sunanta ba. A hankali ta ƙariso inda yake zaune, miƙewa ya gyara zamansa. Idanunsa na limshe a kanta, ita kuma tana tsaye a gefensa, duk ji take ta takura. Gyara fuskanta take, "Zauna mu yi magana da ke." Cikin ƙasaita game da jan aji ta zauna a kujeran da ke gefensa, cikin ba da umarni ce, "Ki dawo wannan kujera domin maganan da nake so mu yi da ke tana da muhimmanci." Kujeran da yake nuna mata ta kalla, ita fa bata so ta haɗa ido da shi domin idanunsa suna matuƙar kashe mata jiki. Dakewa kawai ta yi ta ce, "Duk maganar da za mu yi, mu yi ta a nan ɗin, nan da can ai duk ɗaya ne." Shiru ya yi mata na tsawon mintuna 2 kafin ya ce, "Na fi so in kalli fuskar ki, maganar za ta fi mini armashi." Taɓe baki ta yi tare da ɗan hararansa. Minti 2 da maganar tasa ta miƙe a nitse ta zauna a kujerar da ya nuna mata. Zama ta yi irin wanda ake ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya, kallon ta yana mamakin zaman ƙasaitar da ta yi. Babu wanda ya isa irin wannan zama a gabansa ko shi waye ba tare da ya karɓi hukunci ba. Amma da yake ya san halinta sarai, ya share ta kawai, ya gyara fuskarsa sosai, idanunsa ya zuba mata babu wasa, yana ya ce, "Ina so ki mini bayanin asalinki da na mahaifiyarki domin ina ji a jikina akwai wani al'amari a game da ke. Ba zan ɓoye miki ba, na fi shekara 15 ina mafarki tare da ke da wata mata wadda da alama mahaifiyarki ce, tunda kullum tare nake ganin ku kuna zuwa min cikin mafarkina. Wannan mafarkin babu wanda ya san da shi sai ni, sai ke a yanzu da nake faɗa miki." A kori kura guda biyu ne suka cika bayan shi da kaya, a ɗaya ɓangare kuwa aka nufi gidan aka cika shi da kayan masarufi. Su Shatima ne suka nufi gidan su Balaraba bisa umarnin sarki, inda suka samu rakiya daga Buba direba, tunda shi ne kaɗai ya san gidan. Sosai da sosai Shahid ya yi mamakin inda mahaifar Balaraba take, ashe damar 'yar talakawa ce tilis. Lallai kam ya yarda da so babu ruwan shi, ko a mafarki ne to baya tunanin zai taɓa zuwa wannan gurin. Soyayyar da Modibbo yake wa Balaraba ta gaske ce, tabbas ya yi mamaki da ya kalli yanayin jikinta da fatarta. Idan za ta kwana tana rantsuwa cewar tana rantsuwa, to babu wanda zai ce a cikin irin wannan gurin take rayuwa. Yara ne suka fara taruwa a gurin suna tsalle tare da ɗane mota suna rugawa da gudu. Hankalin samarin da ke wurin ya tsallaka ya dawo kansu. Ganin su cikin kayan sarauta ne yasa ya fara zurawa da suka zura da gudu zuwa gidajensu suna ihu tare da faɗin, "Ga sarki, ga sarki, ga sarki." Mutane suka fara leƙowa daga gidajensu. Da sauri Shahid ya umarci matasan da ke gurin ya ce su fara ɗiban kayan nan suna shigarwa gidan su Balaraba. Buba ya yi gaba, su kuma suka koma cikin mota saboda yanayin jama'a yiwu da suka zo. Jama'ar da ke gurin da yara da manya suka rufa musu baya domin ganin ina za a kai wannan uban kayan masarufin. Lantana kuwa Ta sawo kai kenan da zaninta a hannu za ta fito daga cikin gida suka ci karo. Da sauri ta koma da baya tana masifa. Abokin Walidu ya ce, "Lantana, ina za ki je ne haka?" Ɗago kai ta yi a fusace za ta masa masifa. Aiko idan ta ya sauka akan katon buhun shinkafan da ke kansa. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ta hango matasa huɗu, kowanne da buhu a kansa shinkafa irin na kan abokin Walidu, kuma da alama su ma gidansu za a kai. Zanin jikinta ne salube, garin kawai ta je ta gyara shi ta buge da ƙyaure. Bata damu da haka ba, da tsauri ta ɗauki zaninta da ya faɗi a ƙasa, tafiya take tana ɗaurawa game da kwalawa Mabaruka kira. Wannan a ɓangaren su kenan. A ɗaya ɓangare a gidan sarauta kuwa, a nitse take kallon sa tace, "Ban gane ba, me kake so ka ce? Kullum kana mafarki na, to a ina ka san ni ka san uwata da har zaka dinga mafarkin mu?" Ta yi maganan ta cike da mamaki. "Duk ba wannan na tambaye ki ba. Duk wata maganar da kike da ita ko tambaya, ki ajiye ta a gefe, ki bara bani amsar tambayar da na yi miki tukunna." Tabe baki kawai ta yi yana wani murmushi irin na gefen bakin nan. Girgiza kai ta yi ta ɗago tana kallon sa ta ce, "Ni fa ba wata aba ba ce kamar yadda kake tunani hakan ɗin. To ni ba 'yar kowa ba ce. Tunda nake da Modibbo bai taɓa tirke ni yana tuhuma ta ba akan dole sai ya san asalina, saboda ya san inda ya ɗauko ni." Hararanta kawai ya yi ƙasa ƙasa cikin salon miskilanci ya ce, "Ni da Modibbo daban, ni daban, Modibbo daban. Idan za ki faɗa min, ki faɗa min, ba na son ɓata lokaci." Ganin fuskansa da babu wasa ne yasa ta gyara fuskansa ta fara magana kamar haka. Littafin Gimbiya Balaraba kenan fa. Sunana Balaraba Ayuba Tanko. Ɗago kansa ya ya ƙara kallon ta, ya tuno da lokacin saukan Alƙur'anin su. Basarwa ya ce, "Ban gane ba, ɓangaren uwa kuma fa?" Ranta ya soma ɓaci, daurewa ta ce, "Sunan babata Hafsatu, kakata kuma Suwaiba. A gurin haihuwan babana ta mutu." "Allah sarki, Ubangiji ya ji kanta da rahama." Ya faɗi haka cikin jimami. "Ina sauraron ki." Ya yi magana tare da tsare ta da ido, hawaye ne suka fara zubowa a kufule. Ta ce, "Wai dole ne sai ka san asali na? Idan ba za ka auren a haka ba, babu dole. Ni ban san asalin mahaifiyata ba, iya abin da na sani kenan." Miƙewa ta za ta bar gurin. Ta zo giftawa kamar wani abin haushi take ji, nishi take. Take ta tuno da Modibbo, duk tsawon lokacin da suka ɗauka bai taɓa tirke ta kan siyasan asalinta ba. Wannan ɗaya renin hankalin, to ai babu dole, idan ba zai aure ta ba sai ya fasa. Hannunta ya riƙe sosai yana murzawa, wadda ta ya sha kunu ita ma haka, tana faɗin, "Ka sakar min hannuna." Yin sakewa yana mata wani irin kallo mai tattare da abubuwa kala-kala a zuciyar shi. Ashe dama wannan zafin kan naki yana nan. Ajiyar zuciya kawai take saukewa, idan da ta san tambayar da zai mata kenan, babu abin da zai sa ta tsaya sauraren shi. Mintuna kusan 5 a haka bai sake ta ba, hannunta na cikin nasa. Muryar shi bata fita sosai ya ce, "Na je na janye wancan maganar ta baya tunda ba kya so, amma wannan dole ki amsa mini ita. Lokacin da kike sai da abincinki cikin kasuwar Sha Tambaya, maza nawa kika kula?" Wannan takaitacce kenan. To a ɗaya gefe kuwa a can gida, Mabaruka ne ta fito daga ɗakin su a sukwane, jin irin kiran da Lanta nake buga mata. Faɗi take, "Wannan tsohuwa da jaraba take wallahi." Lantana ne ta shigo gidan tare da faɗin, "Mabaruka, ke ce mai mutanen arziki masu kuɗi da naira. Yau dai wani ɗan sutura daga cikin manyan mutanen ki ya rufa mana asiri, ga kayan arziki." Kafin ta rufe baki, zaratan samarin nan suka shigo da kayan masarufi buhu-buhu. Uwa ta fito daga ɗaki da ɗaurin ƙirji da wata dauɗaɗɗiyar bireziyar ta wadda ta sha ɗauri, hannunta duk ya sake. Kanta inda ka san kan jaka, fuskan nan sai maiƙo take yi, wata irin guda ta rabka. Uwa kuwa sai zabga guda take, babu ji babu gani, sai da ta yi mai isar ta ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Yau 'ya'yan bakin ciki za su mutu, ni ma lokaci na yaya haihuwa ta min rana. Mabaruka farar aniya, farar haihuwa, na san wannan alkhairin ke ce sila. Magananta ta yi tare da dafa kafaɗar Mabaruka. Ita ko tunani take yi, waye ya kama ta wannan 19 ta arziki, domin ba su yi da wani daga cikin samarinta ba. Wata zuciyar ta ce, "Ikon Allah, ko dai Alhaji Saminu ne, mutumin da yake so ya yi luwaɗi da ita ta ki amincewa, wadda yake so ya rinka yi da ita." Take ta yarda ma kanta cewa shi ɗin ne. Bakin ciki kamar zai kashe Shamsiya, domin su ma a junansu hasada suke ma junansu. Shigo da kaya aka yi nau'i nau'i tamkar gida. Tsakar gida sai da aka cika shi da kaya, suka fara ɗorawa akai akai. Sallau ne ya rarrafo fito, duk da ya biya rami ya susuce, ganin uban himilin kayan da ke jibge Gidansa ya kasa faɗu, gidansa ya kusa faɗuwa, sai da ya kusa faɗuwa kai. Lantana ya kalle ta yana wani murmushi ya ce, "Haƙiƙa haihuwar Mabaruka ta yi rana. Yanzu wannan matsiyaciyar matar ɗin na san za ta sha wani irin yanayi. Ni mutum ne wanda ya cancanci a haɗa jini da ni." Ai kuwa uwa ta yi cika da masifa, sai kuza ashar take tare da faɗin ƙarya yake, ya za a yi ma ya zo yana wani waye, wai yana da ƙashin arziki. Faɗa suke sosai, suna faɗa da junansu, suna faɗa ma kansu baƙaƙen maganganu saboda tsohon abu da ya faru a tare da su. Gida ya cika da matasa da 'yan unguwa, kai har ma da matan aure sun fito daga jin abin da ke faruwa don ba wa idanunsu haƙƙinsu. Abokin Walidu ya ce, "To da Allah ku yi shiru mana, arziki na neman ku kuna koransa. Wannan duka da kuka gani saƙo ne daga gidan mai martaba Almustapha, Allah ya gafarta masa." Shamsu yana jin abin da abokin Walidu ke faɗa ta zabga ihu da gudu ta shiga ɗakinsa tana tsalle, faɗi take, "An yanka ta tashi. Ni na san tun da aran ma ya ce saurara komai zai zo da sauƙi, na san lokaci na yi. Tabbas aikin ka yayi kamar yankan wuƙa a guri na. Mabaruka banza, ina ta ga arzikin da za ta kawo mana wannan kayan gida. Gudar guda dubu dubu, guda ta ko ina ke fitowa da ita." Haka ta fito hannunta riƙe da abu. Bakinta kamar gonar auduga ta miƙa wa abokin Walidu ₦1000 tare da faɗin, "Karɓa wannan tukuici ne, dole in biya ka irin wannan aikin alkhairi." Karɓa ya sa aljihu yana godiya, kalli Lantana tare da faɗin, "Wasu samari biyu suna so su shigo domin su gaisa, in an ba su guri, an ba su izini sai ku gyara musu guri." Yana gama faɗan maganarsa ya juya ya fita. Abokanansa da sauran yara suka rufa masa baya, ɗaya bayan ɗaya mutane suka fita suna gulmar su. Sallau da uwa suka ci gaba da faɗa, suna faɗa, inda Lantana ta ce, "Sakarkaru kawai, a gaban 'ya'yanku kun zauna kuna ta faɗa, sai ku je ku tai." Ta yi magananta tare da marmatsa abin da ke gabanta. Samsam ba ka jin sallamarsu saboda hayaniyar Sallau da uwa, sai abokin Walidu ne ya buga musu tsawa suka da nutsuwarsu, suka fara washe baki suna nuna wa su Shattima barka da zuwa. Amsawa suka yi cikin mutunci da karrama ɗan adam. Lantana ta yi musu iso har izuwa rumfarta, ta shimfiɗa musu taburma, bakinta kamar zai tsage don fara'a, sai wani sunkuyar musu da kai take tamkar wacce za ta yi musu sujjada. Shi kanshi Shahid ya fuskanci abin da take ciki, inda abin da take yawa ce, "Babu ya isa, ki nutsu mana, ki ji mana abin da ya kawo mai muhimmanci ne ke tafi da mu." Lantana ta gyara zaman tare da tankwashe kafafu tare da faɗin, "To Allah ya jishe mu alkhairi, ko da yake ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, ina sauraron ku. Mu je zuwa." Hakan kuwa aka wata irin faɗuwa gaba ce ta rakito wa Lantana, bata shirya ba. Shahid ya zuba mata ido tare da nazarinta, daga bisani ya ce, "Ina mahaifin Balaraba? Gurin shi muka zo." Wani faɗuwar gaba ta rikito mata, baki na rawa ta ce, Wace Balarabar kuke tambaya?" Ashe dai duk abin da ke faruwa a kunnen Sallau da uwa ji yake yi domin ya ƙarisa rumfar ɗin domin ya je wa kansa. Tabbas a su kwane kuwa uwa ta tsallake shi tare da yi masa wani irin yanayi, ta bankaɗa labule ta afka rumfar babu ko sallama, faɗi take, "Wace Balaraban kuke tambaya?" Shatima ransa ya ɓaci sosai ganin rashin mutuncin da uwa ke musu, ta zo ta tsaya musu a kai. Tunda ta shigo ɗakin ya ɗumame da tsamin hammatanta, sauri yake ya tashi. Shahid ya daure zuciyarsa domin ya fara fuskantar babbar matsala a tattare da gidan. Balaraba Ayuba Tanko. Lantana ta ce, "Ayuba ya mutu shekarun Balaraba ba ta da wayo a lokacin, ƙarama ne. Wannan da yake zaune," ta yi magana tana nuna Sallau da ke rawan jiki. Shahid ya kalle shi tare da faɗin, "Kai ne waliyinta?" Kamar wani ƙaramin yaro Sallau ya gyaɗa kansa yana sauraron abin da zai biyo baya. "To ga kaya can daga gurin Mama Fulani, ta ce a kawo muku a matsayinku na iyayen Balaraba, mata ga sarki mai jiran gado, wato Sarki Almansur. Da yardan Allah gobe za a ɗaura mata aure da shi." Ihu Shamsiyya ta kurma tare da afkowa ɗakin tana faɗin, "Ƙarya kuke, wallahi ba ku isa ba. Ni za a yaudara a munafurce ni? Billahi lazi ba zan lamunta ba. Wannan kayan nawa ne, kuma gobe da ni za a ɗaura auren, ba da wancan shegiyar yarinyan ba." Cikin ihu da tashin hankali take maganganunta, sai kawai tsalle-tsalle take yi. Wata dinga zabga mata zagi da habaice-habaice. Sallau da Lanta na shiru suka yi suna mamakin wannan al'amari. Ganin sam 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 ba su gama abin da ya kasu bai sa suka miƙe da mamakin ɗabi'ar mutanen gidan nan.
Sallar suka yi abin da ya kawo su. Rashe-rashe a bakin ƙofa suna fita cikin tashin hankali. Sam Shatima baya son hayaniya da yawa, yanzu haka kansa zai fara ciwo. Ganin sun fusata ne yasa Lantana miƙewa da sauri ta bi bayan su, sai kuma ta dawo da sauri ta koma ɗakinta ta ɗauko abu da take ɓoye a hijabi. Raɗa ta yi wa uwa a kunnenta ta fita a sukwane. Lokacin da Buba direba ya kunna mota ta ƙarisa gurin su tamkar wata mahaukaciya tare da faɗin, "Ku tsaya dan Allah." Shahid ya ce Buba ya tsaya. Lantana ta iso gurin tana haki. "Ina so ku kai ni gidan sarautan domin a gudanar da harkokin biki da ni a matsayina na ‘'yar uwa, ko kuma in ce uwa a gun Balaraba." Ya buɗe baki yana kallonta. Buɗe mata ƙofa aka yi ta shigo. Buba ya buɗe mata ƙofa, Lantana ta shiga ta zauna tana ƙara damƙe abin da ke hannunta. To wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefe guda kuwa wata irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da ta ji abin da yake cewa. Kar dai wannan mutumin zarginta yake. Ta yi magana a zuciyarta tamkar wacce aka aiko wa saƙon mala'ikan ɗaukar rai. Haka ta yi kicin kicin da fuskarta cikin yanayi na ɓacin rai ta ce, "Wannan ba huruminka ba ne. Batun maza nawa nake kulawa ko wadda na yi mu'amala da su lokacin da nake sana'ata ba huruminka ba ne. Bara ka ji wani abin da baka sani ba, yau dai za ka san da shi. Na daɗe da sanin dama kana mini kallon 'yar tasha mai sai da abinci a cikin kasuwa. Babu irin maganganun da baka faɗa wa Modibbo a kaina akan kar ya aure ni. Kushe da hassada ba sa hana gamji toho. Ni Modibbo soyayya ce tsakanina da shi tsakani da Allah. Ina matuƙar alfahari da sana'ata, kuma duk inda na shiga na fita na ji ana zagin masu irin sana'ata sai inda ƙarfina ya ƙare. Saboda haka kafin magana ta yi nisa, matuƙar ka san da wani ƙulli a ranka game da aure na, ka janye kaɗai zai fi maka, domin babu dole a ciki." Ta yi magananta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Fisgo hannunta ya sai da ta faɗo kansa ya rungume ta tsam, ƙirjinta ya dinga wani irin bugu pat pat pat. Shi ma nasa haka ya bi. Muryarsa a tsanake ce, "Ni kike ƙoƙarin ki zaga kenan saboda kawai na tambaye ki abin da yake haƙƙi a kaina?" Da sauri ta fisge jikinta tana masa kallo na wani irin mutum mai bauɗaɗɗiyar ra'ayi, ya san yayi abu sai ya nuna bai yi ba. Babban abin da yake bata haushi da shi kenan, yana son taɓa jikinta. Sama sama ta ce, "Babu maganan zargi a magana ta, gaskiya ce. Tun yanzu na ga take takenka, to ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai akan a cikin kalamaina." Tana magana tana shigewa ɗakin da suke kwana. Kallon ta yi babu ko ƙifta ido sai da ta shige ɗakin ya ɗauke kansa. Yana wata sauke wata zazzafan ajiyar zuciya. Kwata-kwata a kwanakin nan yana yawan jinta a zuciyarsa. Duk sanda ya tuno da cewa ta yi mu'amala da maza, ta shiga cikin kasuwa ta sai da abinci, sai ya ji wani irin kishi na tokare masa ƙirji. Ranar da sai dai ya ini yana kwance duk ransa a ɓace yana kishinta sosai da sosai. Kasa daurewa ya yi, shi yasa ya mata magana. A gefe guda kuwa Lantana na bayan mota ta yi tsuru-tsuru sai zaro ido take, burinta ta isa gidan ta ganta ga ta ga Balaraba ta fara gudanar da aikinta. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Gimbiya Balaraba. Kai tsaye shashin Mama Fulani suka nufa. Bayan Buba ya yi fakin na mota inda suka fito da nutsuwa, ya buɗe wa Lantana ta fito cikin mota. Sai zare ido take ganin wasu manya-manyan mutane a shashin Mama suna kaiwa da komowa, kowa da kayan da yake jikinsa jajaye ne da ƙaton ƙaton wani a gefe guda. Gefenta ta kalla ta ga wani a tsaye hannunsa riƙe da wata ƙatuwar bulala, sai zaro ido yake, ga idanunsa sun ji wani kwalli rambaɗau. Saurin ɗauke kanta ta yi tare da ƙara damƙe abin da ke hannunta. Ganin suna ta zubewa ƙasa suna kwasan gaisuwa ne Shatima yasa suna kwasan gaisuwa gun su Shatima yasa ta shiga taitayinta ta dinga bin su a baya sumui sumui har suka zo falo a tare. Lantana ta tsorata da ganin haɗuwar falon Mama Fulani. Ko ina idan ta kalla sai ta ga kalar shi daban ne, ga kayan alatu da jin daɗi da more rayuwa. Wani irin mugun ƙamshi ne ke tashi wadda ya sa ta yake shiga hancinta. Tun daga bakin ƙofa take zaune tana gaida mama. Cikin mamaki Mama Fulani ta ce, "Bismillah, ki shigo daga cikin mu gaisa sosai mana." Da ƙyar Lantana ta miƙe ta isa kusa da ita ta zauna a ƙasa sai washe baki take tana faɗi, "Ranke daɗe, ashe ina da rabon ganin ki a duniyan nan. Jini na zai haɗu da jininku. A gaskiya na gode, na gode, na gode Allah, na gode Muhammadu Rasulillahi." Mama ta yi murmushi kawai tana kallon su. Shahid yana mata bayanin Lantana. Cike da farin ciki ta kalli Lantana tana faɗin, "Na ji daɗin zuwanki sosai. Dama na ce A je a sanar da ku halin da ake ciki. Gobe za a ɗaura aure. Bayan ɗaurin aure zan tura a ɗauko sauran mutanen gida su zo a yi hidimar biki da su. Lantana ta ce, na ji daɗin wannan abin ranke daɗe, da a ce dama na daɗe a ce ina rabon, ashe ina da rabon za mu ci arziki mu ma a duk inda yake. Haihuwa ta mana rana. Murmushi mama ta ce, ba komai. Shahid ne suka miƙe shi da Shatima yake tambayar sarki. Mama ta ce ya koma shashinsa. Sallama suka yi mata suka wuce shashin sarki. Lantana ta dinga barin jiki sai zuba take yi wa mama labari. Ta ce, ina angon namu yake ne? Ya zo ya zaɓa ko ni ko ita. Mama bata iya surutu ba saboda ba ɗabi'ar ta bace, gashi bata son wulaƙanta mutum, ta dinga biye wa Lantana kawai domin ta karrama ta. Jakadiya Shafa'atu ne ta shigo suka gaisa da Lantana, inda mama take sanar da ita cewa kakar Balaraba ce. Jakadiya ta ƙara gaida Lantana cikin girmamawa, ta ce ta je ta kira Balaraba da su Sadiya domin su gaisa da kakarsu. Balaraba bata ci abinci ba, Sadiya da Usman ne a gaba kafafun Balaraba. Da sauri suka ja tunga suka tsaya ganin Lantana a gurfanin gaban mama sai surutu take sai ka ce tsohuwar rediyo. Sadiya ne ta juya da sauri za ta koma suka ci karo da Balaraba, ta tsaya tare da tambayar ta menene, baki na rawa ta ce yayar mu Lantana ce. Da sauri ta kalli inda Sadiya take nuna mata, ta ce shi kuwa Lantana ce. Hankalinta na kan mama, ba su ga fitowarsu ba ma. Faduwar gaba ta ji tana mamakin me ya kawo Lantana gidan nan. Wata zuciya ta ce kila mama ce ta sa aka ɗauko ta. Da sauri da kuzari a jikinta ta zo inda suke, binta suka yi a baya cike da tsoron abin da zai faru. Usman addu'a yake a zuciyar shi, Allah ya sa kar Lantana ta gudu da su, shi kan yana jin daɗin zama a gidan nan. Lantana na hango Balaraba ta miƙe, zaninta na faɗuwa, ta yi saurin ɗaukowa ta ɗaura, ta rungume Balaraba tana ta fashe da kuka tare da faɗin, ashe kina nan Balaraba, mun yi neman duniya ba mu ganki ba. Shi ma Sallau da ƙyar ya koma gida ranan, ashe alkhairi ne a tare da ke Balaraba. Wasu irin sambatu ta dinga yi, mamaki ne kama Balaraba, ta riƙe ta zaunar da ita tana faɗin, ki zauna mana da Allah, ki nutsu mu yi magana. Mama dai kallon su take da mamaki, jiki na rawa ta zauna tana hawa hannun Usman, ta kamo hannun shi fisge ya koma bayan Balaraba. Zo nan Sadiya mu gaisa. Kin zuwa yarinyan ta fashewa da kuka Lantana ce ta yi cike da munafurci da kitififi ta ce, kin ga abin da nake faɗa miki ko Balaraba? Dubi wai jini na ne ke guduna a duniyan nan. Balaraba na jin ta ta san makirci Lantanan ne, ta ce ki nutsu da Allah mu gaisa. Jikinta na rawa ta hau gaida Balaraba, amsawa ta yi tare da ƙunshi dariyarta ita da abin da Lantana take ne so ma bata mamaki. Mama kanta ta fuskanci rashin gaskiya a gun Lantana, da ƙirta ta hilace ta suka nufi gurin cin abinci, inda ta dinga tsayawa wai ba za ta hau kan dining ba. A haka dai ta haɗa mata aka kai mata da take can, ba wani keɓantaccen guri ba ne na cin abinci, kamar wata jaka babu kamun kai. Mama Fulani na daga gurin nan tana kallon ikon Allah. Balaraba ko wani irin kunya ne ya kama ta, a hankali ta ce, Lantana da Allah ki ci abu a nitse mana. Ko sauraron ta bata yi ba, sai da ta cika yar hanjinta da kyau ta tsame hannunta ta goge bakinta. Miƙewa ta yi ta koma falo kusa da Mama Fulani. Tsaki Balaraba ta ja ta ɗauke kanta, tana jin Lantana na cewa mama tana so ko bayan biki ta zauna a nan. Mama Fulani ta ce babu komai, sai ta zauna ai. Mama Fulani ta yi shiru ne kawai da ita da jakadiya suna hira. Da ta gaji ta taso tana so ta ƙyale ta, sai bambaɗanci take yi. Yayin da minti 20 mama ta ƙara a gurin ta miƙe tsaye ta yi musu sallama domin za ta je ta kwanta ta ɗan huta. Suka yi mata sai da safe ta shige ɗakin ta. Jakadiya ma sallama ta yi wa Lantana ta nufi ɗakin kwananta. Balaraba ta kalli Lantana ranta a bace ta ce, ai sai ki tashi ki je ki kwanta, kin zo kina yi ta ma mutane shirme haka. Lantana ta hau yaƙe tare da faɗin, me na aikata yan nan? Baki san irin waɗannan mutane dole sai ana sa musu haɗa musu da bambaɗanci ba. Tsaki ta ja tana faɗin, banda wannan masarautar masu hankali ne da ilimi, ki dinga nutsuwa kar ki je kina ba wa mutane kunya a wurin abokan zaman mutane a gida. Lantana ta ce, na ji zan kiyaye. Kina da damar faɗa min maganar da duk kike so saboda kin ga zaki auri sarki. Shiru tai tana mata magana tana ta surutai, cikin zuciyarta take faɗin, ko wannan auren ya dama, ni a gurina sunan shi auren biyayya. Wannan takaitacce kenan. Cikin shiri na musamman suka fito daga lokacin aka ce komai yayi farko dama zai yi ƙarshe. Da sauri suka fito daga shashinsa, gida ya tumbatsa sosai, baka jin komai sai busa da sarewa irin ta gidan sarauta. Maroƙa da magoga sai aiki suke, kamshi ke tashi ta ko'ina. Sarki yana shiga, ya shiga ne cikin wata ɗanyar shaddarsa gizna mai mugun tsada, an yi masa wani irin ɗinki na babbar riga da ‘yar ciki. Ita kanta Hular da ke kansa da yankin shaddar aka yi aikinta ta yi kyau sosai. Takalminsa mai rufaffe ne mai mugun kyau, kalar kayan jikinsa sky blue, ya yi masifar kyau sosai. Fiskansa sai annuri take fitarwa, sajensa ya kwanta lib-lib a fiskansa, hannunsa da wani irin agogo ne. Cikin farin ciki da annishuwa sai gaisawa yake da manyan mutane, gwamnoni, 'yan majalisa, sanatoci, ministoci da sauran abokan arziki. Murna suke da farin ciki. Wata kujera ya nufa wacce aka ƙawata ta da shimfiɗu na alfarma. Yana tafi Shatima na take masa baya. Zama ya cike da ƙasaita, wasu da suke tsaye suna jiran zuwansa, inda suka hauyi masa fifita. Shahid da Shatima suna nan a gefensa. Kirari kaɗai ake tashi, mabusa da maroƙa suna nan inda suka ruɗa wuri, kowa da irin nashi roƙon, kowa na so a ce nashi ya fi na ɗan uwan shi. Masha Allah, sarki ya fito, taro za a fara. Zimana jimina. Sarki ya fito, fasa taro, jimina gaban giwa. Baka iya ba, Allah ne zai iya maka. Yaro mai halin dattako, fari mai farar aniya, hakika matayenka sun dace da samun nagartaccen jarumin miji, jarumin jarumai. Duk zaka iya da su har da ƙwarƙwara ma. Sarki Almansur, kujerar mulki ta kace, Allah ya taya ka riko, za mu je gamji sara da sassaƙa ba zai iya da kai ba. Duk wani maƙiyanka sai dai su mutu. Wani irin yanayi kake ji? Gurin ɗaurin aure ya cika ya kawo jama'a a wurin suna nan, mataye uku ba wasa ba. Waziri Zayyano na gefe guda yayin da tawagar shi suna nan, rai a ɓace yake shi abin yin ba abin ya koma gida ba. Wata zuciya tana ce masa ya zauna kawai a ƙarisa da shi, dole ne shine waliyin ango, kuma ya yi rantsuwar ba zai masa waliyi ba. Yana kallon shege da fitin da ya da kuma Galadima da Wambai da suke gurin. Sam sun ƙi su zauna a kusa da shi bare ma har ai wani abu. Sun karkata gurin sarki, ya san duk kalar munafurci ne, kujerar mulki suke yi wa, zai ga kuma yadda za a yi a karɓe ta a hannunsa. Gaisawa yake da jama'a da ba dan ransa ya so ba, mutane sai zuzuta shi suke suna nuna shi a matsayin sarki mai riƙon ƙwarya. Sai da aka fara ɗaura auren shi da Halisa kan sadaki ₦100,000, sannan aka ɗaura da Azima ₦100,000, sai kuma Balaraba ₦100,000. Liman ne ya karɓi wakilcin Balaraba saboda babu wakili, Sallau ne kuma bai zo ba saboda tsabar bakin ciki. Shi kuma Mamman baya gari, yana can tafiye-tafiyensa da ke babbar motan ɗaukan kaya yake ja. Kowace aka damƙa ma waliyinta sadakinta. Liman ne ya miƙe ya riƙe na Balaraba a hannunsa, ya ce zai bata da hannunsa. Bayan ɗaurin aure guri ya gimtse da ciye-ciye da shaye-shaye da abubuwan da aka fito da shi daga gida. Haka rayuwa ta ci gaba da komai da komai. Guri bai watse ba sai bayan sallan azahar kowa ya nufi gida domin yin sallah. Mahaifin Azima ne ya keɓe da Waziri suna magana ƙasa-ƙasa. Kar fa ku manta da cewar dama tuntuni ni da kai abokai ne fa. Tun daga nesa sarki ya fahimci akwai maganganun da suke tattaunawa kuma da alama ba su da gaskiya. Suna ganin sun ƙariso gurin, mahaifin Azima ya sake fuska tare da faɗin, dama cewa nake yi a nemo min kai mai sallama, za mu koma ne da tawagata. Ina ma fatan alkhairi da ɗorewar zaman lafiya da iyalinka. Ga Azima na baka amana, yanzu ma abin da nake jaddadawa abokina kenan, gashi nan a tsaye. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, miƙa masa hannu tare da faɗin, Allah insha Allah, kar ka damu, Allah ya sauke ka lafiya. Cire hannunsa ya miƙa wa Waziri Zayyano, kau da kai yayi ba tare da ya bashi hannu ba, ya ce ka riƙe gaisuwar ka, ni bana buƙata, na faɗa maka tun wuri. Tsalle ɗaya mutum yake ya faɗa rijiya, sai ya yi dubu bai fito ba. Yana gama maganarsa ya wuce ya bar su a tsaye a gurin. Sarki, Shahid, Shatima dukansu suka bi shi da kallon mamaki cike da wani irin yanayi da suke ciki. Me wannan mutumin yake nufi? Me matsalar shi? Me a ran shi? To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 21, wadda kuma ina ga kaman dai na iso inda zan dakata a cikin labarin ɗin, wanda kowa ya yi mamaki. Sanin hali ya fi sanin kama. Sarki fuska kawai ya yi ba tare da ya tsaya ya ƙara sauraron wata magana daga bakin mahaifin Azima ba, wato mai martaba Sarkin Yalwa. Ganin ya wuce ne yasa su Shahid suka rufa masa baya cike da mamakin abin da Waziri Zayyano ya aikata. To fa, to shi kenan, mu je zuwa cikin littafi na gaba.
Wato na 22, wadda shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin Gimbiya Balaraba. To don haka, a madadin Binta Umar Abbale ne mai nishaɗantar da ku, wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza, nake cewar alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba. Sai a yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na 22 ɗin. A halin yanzu fa gangarawa muke yi. Na faɗa muku in bai kai 30 ba dai to kaɗan zai hana, amma dai 20 da sai ya je. To shi kenan, mu je zuwa cikin littafin ɗin.